Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bintu Daɗin Kowa ta riga mu gidan gaskiya. Hakika babu abin da kai mutuwa wa'azi a gurin ɗan adam, domin kuwa ita mutuwa wata aba ce ta zahiri wadda kowa yana ganinta, ba labari ko tatsuniya ba ce. Idan ma a cikin danginka ba wanda ya mutu, to a cikin maƙotanka ko 'yan unguwarku wasu sun mutu. Don haka ita mutuwa wata aba ce a bayyane. A yau Lahadi 11 ga watan Fabrairu shekarar 2024, Allah ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikin matasan jarumai a masana'antar Kannywood, wadda take taka rawa a cikin shiri mai dogon zango na Daɗin Kowa, wanda ake haskawa a gidan talabijin na Arewa 24, wato Fatima Sa'id, wadda aka fi sani da Bintu Daɗin Kowa. Kwatsam muka samu wannan labari na mutuwar Bintu, wadda ta rasu bayan fama da rashin lafiya, inda tuni labarin mutuwar tata ya karaɗe kafafen sadarwa na zamani. Shafin Instagram na Kannywood Celebrities shi ma ya wallafa labarin mutuwar jarumar, ga kuma abin da suke cewa a wallafar. Fatima Sa'id da aka fi sani da Bintu a shirin Daɗin Kowa mai dogon zango na tashar Arewa 24 ta rasu. Ta rasu da misalin ƙarfe 2 na rana na Lahadin nan bayan fama da rashin lafiya. Shi ma dai fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Nura Mado ya yi tashi wallafar akan rasuwar Bintun, ga kuma abin da yake cewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, muna neman addu'a. Allah ya yi wa ‘yar uwarmu, abokiyar aikinmu Fatima Yakasai, wadda aka fi sani da Bintu Daɗin Kowa, rasuwa yanzun nan. Don Allah ya sa ta cikin addu'a. Allah ya gafarta mata da sauran ‘yan uwa musulmi magabatanmu. Allahu Akbar. Hakika mutuwar Bintu Daɗin Kowa ta jijjiga mutane, domin kuwa duk da cewa an san mutuwa tana kan kowa, amma idan ta ɗauki ƙaramin yaro ko kuma matashi, sai mutane su fi shiga alhini akan mutuwar. To ita dai Fatima Sa'id, wato Bintu, tuntuna an yi mata jana'iza har an kai ta makwancinta, wato kabarinta. Sai dai fatan Allah ya mata rahama, mu kuma ya kyauta namu zuwan. Amin summa amin.